Soyayya ce mai sa kuka, soyayya ce wata rana ta sada rawa.
Soyayya ce mai sa kuka, soyayya ce ta saka ni zubar da hawaye.
Karki mamaki da furcin so baki na yayi fita, ni ma na ji na kin shige raina lokaci ɗaya ba zata. A cikin rai babu sauran nasuwa, komai kirkirkita.
To, challenges gaskiya a fim irin wannan suna da yawa. Ba don komai ba saboda yanayin yadda fim ɗin yake.
Ni da ke mun dace, ni da ke mun dace, ni da ke mun dace, ni da ke mun dace.
Burin director ɗin da ma'aikatan da artist ɗin a samu abin da shi ne wanda idan ɗan kallo ya kalla zai ga cewa fim ɗin is being brought close to reality.
Ko da magani soyayya ba za na bar ki ba, ko an razani domin ke ba za na ji shi ba. Ko baturiya in ta zo ba zan kalle ta ba. So na gaskiya kin nuna fili da zuciya.
Sunana Hajiya Ladidi Fage, wacce aka fi sani da Ladidi Fage. Role ɗin da na taka a wannan fim ɗin uwa, ina matsayin uwar yarinyar wannan fim ɗin, Fati Ladan.
Sunana Aminu S. Bono, kuma ni ne assistant director, ina cikin assistant directors a cikin wannan shiri na Ni da Ke Mun Dace.
Umar M. Sharif mawaƙi ne a wannan kamfani na FKD, waƙa ne.
Sunana Muhammad Awal Ali, ni ne DOP1 na wannan DOP, Director Photography na wannan fim ɗin.
Sunana Ismail Muhammad Ismail. Kuma role ɗin da nake playing a wannan fim mai suna Ni da Ke Mun Dace as a DOP. Second DOP wanda muke wato masu ɗaukar hoto ko ce cameraman.
Sunana Mustapha Ismail Ali, kuma ana ce mun Cino.
Sunana Kabir Haruna Ibrahim.
Mu a location ɗin Ni da Ke Mun Dace, za mu iya kiran kanmu customers. Mu customers ne a location ɗin Ni da Ke Mun Dace. Mun providing kaya da za a sa.
Sunana Ɗanjuma Salisu, wanda aka fi sani da Ɗanjuma FKD. Matsayina a wannan location ɗin lightning nake, wato ma'ana haske.
Dai sunana Garzali Mika'ilu, amma akan kira na da suna Garzali Mika'ilu. Ni dai a cikin wannan fim mai suna Ni da Ke Mun Dace lightman ne, mu uku ne.
Sunana Rabi'u Gwammaja. Aikina shine welfare, ma'ana jin daɗi.
Sunana Jamilu Sani Ibrahim. Ni ma'aikaci ne a wannan fim ɗin Ni da Ke Mun Dace, production assistant.
Sunana Shamsuddin Ɗan Iya, kuma matsayina a wannan fim ɗin ni ne sound na wannan fim ɗin.
Sunana Adam Musa, wanda a industry a inkiya ana ce min Adamu Ƙarfi. Department ɗin mu biyu ne. So abin da ne muke yi shine sound.
Sunana Usman Mu'azu, ainihin mashiryin wannan shiri na Ni da Ke Mun Dace. Tare da ni akwai Ibrahim Bashir Nuhu, wanda na rashin lafiya ya sa muka kwanta tare da shi, sa'an dawo Ba da gudunmuwar mu 100% a wannan aiki.
Eh to, gaskiya ni lokacin da zan fara aikin nan, gaskiya ban samu wani matsala ba, sai dai ɗan rashin lafiya da na yi, kamar da ba zan iya aikin ba. Kuma cikin ikon Allah ina shigowa location ɗin sai na ga kuma kamar ma location ɗin ya zama mun kamar magani ne ma, dan a location ɗin na gama samun ma sauƙi ma na warware.
Kana na gani shi kuma Allah na nashi. Matar mutum haƙun ita ce kabari shi. Ilimi na gaiba ba daidai ba rabi ya sai shi. Na cire ran zaman ma'arai ban kawo shi. Gashi yayi ikon shi akan mu sai mu gode mashi. Rabi komai yayi daidai ne ba a tuhumar shi.
Soyayya, soyayya.
To abin da ce game da artist din shine, gaskiya kamar yadda aka saba da wannan karan ma sun matuƙa burge ni. Ba don komai ba illa saboda yadda kowa ya ƙoƙari ya fahimci characterization ɗinsa a cikin fim ɗin. Idan kana kallo, kowane character na cikin fim ɗin akwai halaye da ɗabi'u, yanayin sa kayansa, yanayin magana da sauransu da aka bashi. Kuma gaskiya kowa ya yi wa nashi character ɗin abin da ya kamata.
Lalle mahaifinki yana ƙoƙarin taimakawa rayuwar wani. Yana kuma ƙoƙarin rusa ta wani. Ya yake tunanin cewa zan ci gaba da rayuwa ba tare da ke ba? Saboda na riga na saba da ke, da kuma irin shakuwar da na yi da ke. Idan har kina so ki min adalci, to ki je ki sanar da mahaifinki cewa kina da naki zaɓin.
Abbas shine masoyinki na farko. Rashin shi ne yasa kika ce kina sona. Yanzu tunda ya dawo sai ki koma gare shi.
Abbas, ban so rabuwar mu ta kasance a haka ba. Kar ka ce na ci amanar ka, Abbas.
Na gode.
Abbas! Abbas! Abbas!
Ni da ke mun dace.
Raliya!
Ni da ke mun dace. Ni da ke mun dace. Ni da ke mun dace.
Farin wata mai bisa shi hasken taurari ya kai jarumina mai jinjina a gare ka zaki ka sha gaban manya da kanana cikin maza ka zamo sadauki gane gaban ka dole in tsuguna.
Right from the Ke Mun Dace is a fantastic movie that we are shooting. Fim ne da ya zo da abubuwa sosai a cikin shi. As I am the technical crew na wannan fim ɗin Ni da Ke Mun Dace, we are using sophisticated equipment. For example, muna da track that we call it a curve track, muna da straight track, muna da mini jeep, muna da mixer, muna da radio mics, muna da boom mic.
Well, alhamdulillah, abin da ya sa aka ga waɗansu sababbin kayan ayyuka da muke aiki da shi, mun yi ƙoƙari ne mun tafi tare da nature, wato zamani. Abubuwan da ake amfani da su a yanzu a duniyar fim, to shine muka yi ƙoƙari mu ma muka yi amfani da su ko kuma muke amfani da su a yanzu.
Na ji daɗin wannan aiki 100% in the sense that crew ɗin da suka yi aikin gaba ɗaya dukansu sun san me suke yi. A tunanina su ne best crew na Kannywood.
Eh to, gaskiya tara crew, duk wani wanda ka gan shi a location ɗin nan na Ni da Ke Mun Dace, gaskiya yana da important, because saboda abin da yasa nace yana da important, duk waɗanda muka tabbatar da cewa mun yi aiki da su, mun gama aiki da su, su mukan sallame su. So kaga ba za ka zauna ya zamanto cewa ba wani abu da kake yi ba, ba za kuma mu kawai ajiye ka kawai in mun gama da wasu za mu sallame su mu haɗa da kai mu sallame ku tare da su ba. Duk waɗanda ka ga suna aikin nan, da crew da artist, duka kowa yana da aikin yin shi, yana da department ɗin shi, wanda idan muka gama da wannan muka tabbatar wannan ba mu da matsala da shi, sai mu haɗa su, sai wasu su koma gida.
Wannan Kasancewar a kowane department ana samun mutum fiye da ɗaya shine ɗaya daga cikin abin da yake jawo wato sauri da fim ɗina yake wajen ƙarasuwa. Nan da nan sai ga ba da daɗewa ba an yi aiki an gama. Saboda lokacin da wani ya gaji wani zai taking over, lokacin da wani ya gaji wani zai taking over. In akwai wannan division of labor ɗin, aikin yana zuwa da sauƙi. Saboda fim wani aiki ne mai ɗimbin wahala, ba abu ne mai sauƙi. Idan har kana so ka yi shi, ka yi shi kuma yayi kyau. To kaga in kowane department ana da mutane da dama, sai ga abin ya zo da sauƙi.
Na yarda da ke, ke na bai wa sirrin zuciya. Ina da damuwa, amma na bar wa zuciya. Ina da damuwa, amma na bar wa zuciya. Ruwan idanuwana.
Gaskiya abin da ya burge ni a wannan fim ɗin shine harmony da na gani. Abin da nake nufi da harmony shine an samu fahimtar juna tsakanin ma'aikatan ciki, tun daga jarumai zuwa crew members. Idan aka ce ga call time, kowa da kowa will be on board a daidai lokacin da aka ce za a fita aiki. In an fita aiki kuma kowa zai kama department ɗin shi, babu ɓata lokaci, babu kuma wani wanda yake shiga aikin wani. Kaga harmony kenan. An yi respecting ɗin department ɗin kowa, kuma kowa a ciki ya riga ya gane cewa ana buƙatar a samu a positive outcome daga ɓangaren sa.
Eh, wato akwai canje-canje da muke buƙata dama har kullum mu dinga kawowa saboda harkar tamu take faɗaɗa kamar yadda muke sawa a rai, kuma muke nuna wa al'umma cewa muna so harkar mu ta ƙara faɗaɗa, a samu ƙarin yawan ma'aikata. Idan ka duba wannan fim ɗin da muke yi, Ni da Ke Mun Dace, akwai wadatattun kayan aiki, wato muna ƙoƙarin samun ainihin wato technical equipment, sannan kuma akwai su, akwai kayayyakin da ainihin yayinmu na sama da mu waɗanda tun tushen labari suke aiki da su, wanda mu ma yanzu abubuwan sun zo gurin mu kuma muna aiki da su idan.
Abu ɗaya da zan ƙara ko abu biyu da na ji daɗin shi ya kuma burge ni sosai, costumes. Gaskiya Mamman da Kabiru da kuma da Yahaya da Yusuf na Kaduna, gaskiya sun yi ƙoƙari sosai 100% saboda costume sun they are colorful. So ba za ka ga wani costume yadda wannan su ma dai abin dai Allah dai ya rufa asiri, amma gaskiya fi sabilillah yaran nan they try their best, sun cire costume yadda ya kamata, colorful komai, alhamdulillah.
Mun daɗe muna aiki da kamfanin nan gaskiya. Shi yasa duk abin da muke muna bari mu zo mu attending location ɗin shi. Idan zai yi fim ko ba shi ba ne director, yakan kira mu ya nemi shawarar mu. Zai yi fim kaza, role kaza ne da shi, wani irin kaya muke ganin ya dace ya sa. Saboda yana ganin kamar based on abin da mu muka iya ne. So ya yarda da mun iya ɗin, kuma duk abin da zai yi da mu yake yi.
Ya, an samu bambanci sosai da fina-finan da aka yi a baya, wanda zan ce kusan wannan da aka yi, for my own wish, ina ganin zan iya cewa ya fi wanda muka yi a baya, saboda an kawo mana kayan aiki enough. Akwai professional boom mic, akwai radio mic, akwai mixer da duka muke wannan aiki da shi, wanda gaskiya I'm very very interested with it. And then kuma gaskiya abubuwa da muka yi sun mugun yin daɗi, kuma na ji daɗin aiki, kuma aiki ya yi kyau.
Na farko irin kayan aiki, kusan kayan aiki ne wanda ni ban taɓa ganin irinsu ba tun da nake zuwa location shooting film. Ban taɓa ganin irin kayan aikin da na gani a wannan location ba. Sa'annan da irin suturin da aka sa wajen da aka yi shooting ɗin, da kuma irin ƙwazo da himma da su jaruman suka nuna a yayin da ake ɗaukar wannan waƙoƙi.
Wato Allah ya hore wa masana'antar nan baiwa.
Akwai tarin matasa wadda suna da baiwa sosai, kuma kowa yana da wani abu da yake so ya bayar wanda shine gudunmawarsa ga wannan masana'anta. So in kana ba da irin waɗannan damammakin, a nan za ga wasu sun fito da abin da kai baka taɓa tunani ba. Kamar yanzu da muka wannan aiki, akwai abubuwan da na koya. Aikin da na yi na baya da ya wuce shi ma akwai abubuwan da na koya. A gurin wasu wanda kuma na ƙasa da ni ne, amma na gan su zo da wani sabon abu. Kuma duk inda ka ga masana'anta ta ci gaba, musamman ta abin da shafi entertainment, za ka cewa matasa ne suka fi yawa a ciki.
Soyayya ce mai sa kuka, soyayya ce wata rana ta sada rawa.
Soyayya ce mai sa kuka, soyayya ce ta saka ni zubar da hawaye.
Eh to gaskiya waƙar da tafi bani wahala ita ce waƙar da nake cewa soyayya ce mai sa kuka, soyayya ce wata rana ta sa darawa. Wannan ita ce waƙar da tafi bani wahala lokacin da nake yin waƙoƙin nan. Dalili kuwa shine lokacin da na yi waƙar na gama tsaf, tacewa kaɗai ya rage, ma'ana editing, kawai sai na nemi waƙar nan a kwamfuta na rasa, ta ɓace. Sa'annan takardar da na rubuta waƙar na nemi takardar na rasa. Wannan abun ya caza min ƙwaƙwalwa. Zan iya maimaita wani ba zan iya ba. To amma saboda irin abin da na riga na yi a wannan na farkon ya kwanta min a rai, shi sa na yi ta ƙoƙarin cewa sai na maida wannan abu da na rasa. To wajen tunanin in iya tuna me na faɗi a baya, gaskiya shine abin da ya bani wahala matuƙa a wannan waƙar.
Karki mamaki da furcin so baki na yayi fita. Ni ma na ji na kin shige raina lokaci ɗaya ba zata. A cikin rai babu sauran natsuwa, komai kirkirkita. Ke na biyo babu ɗarɗar dan ba mai ce mini dakata. Farin cikin ki burina ne in samu rigin biya. Na fi so in ga fuskar ki a koda yaushe na dariya. Kar ki ji haushi, ina rarrashi, soyayya amshi.
Na auri mahaifinta a kan tursasawa ta iyayena. Kuma ni wanda nake so can daban mai suna Garzali. To don haka da na nemi na gaya wa Garzali ga halin da ake ciki, an yi min miji, yaya za a yi? Sai ya nuna min cewa kawai bi umarnin iyayena na bi. Na yadda na auri wanda suka bani ɗin. To muka haifi ɗa da shi. To ba shi da wani lokaci nawa, sai dai kawai business ɗin shi shine a gaban shi. To wannan ya sa ni kawai ni na ga ba zan iya haƙura da shi ba, in ci gaba da zama da shi ba. Kawai na ga wanda kawai ya rabu da ni, rabu da shi, ya sake ni kawai in je in auri wanda nake so. Kuma na ji muka rabu, amma sai mun abin nan magana kan cewar in kada in sake in ce zan kusance shi ko ƴar da muka haifa. Ni kuma na yarda da hakan.
Eh, gaskiya an samu ci gaba da yawa, kuma musamman ma wannan bayanin ya fi kyau a ce ya fito daga bakina, domin ni na cikin wanda yake aiki da kamfanonuwa daban-daban daban a cikin wannan industry tamu. Da na zo wannan set, gaskiya na ga abubuwa da dama waɗanda suka samu bambanci da wasu ayyukan da na je a baya. Misali, irin equipment ɗin da aka kawo na aiki, na gaggamu da su a wani set ɗin, amma ba inda na ga sun yi cikakken amfani kamar a wannan set ɗin. Kuma wannan ya wato it depends da yadda aka sami crew ɗin, sun san me suke yi, sun san kowanne abu da aka kawo ina ya kamata a yi amfani da shi wanda zai gamsar da mai kallo.
Eh, gaskiya akwai a lot of challenges. Sannan fim ne wanda muka fara yin shi da wasu kayayyakin aiki waɗanda gaskiya ba mu taɓa aiki da su ba. Sannan mun samu canjina kala-kala Wurin gudanar da wannan aikin, musamman director fim ɗin, wato Ali Nuhu, mai gidanmu kenan, ya tsaya ya yi ƙoƙari yadda ya saba shooting ma gaba ɗaya ya canza pattern ɗin directing ɗin shi akan wannan fim ɗin, which is wannan wani experience ne na farko da na fara samu a location.
Akwai yanayin kayan aiki da muka yi amfani da shi already, dama an riga an saba, yanayin kamfanin haka yake. Idan aka zo kayan aiki daman nan an riga an saba, abubuwan ne wanda ba kowa ne yake iya amfani da su ba, kuma ake ɗauko su a yi aiki da su successful, a samu abin da ake so.
Eh to, gaskiya a zahirin gaskiya akwai abubuwa da aka zo da shi sabo wanda duk ɗan kallo in ya kalla zai mamaki, kuma zai ga wani abu ne wanda aka zo mai da shi sabo, wanda kuma dama shi kamfanin a inda ya ƙaurin suna kenan, kullum yana zuwa wa ɗan kallo, yana zuwa da ɗan kallo wani abu sabo ne. To shi yasa za ga kullum kamfanin a in suka tashi za ga kowa yana sha'awar ya ga ya zo ya kalla ko kuma ya ji labarin me aka yi a cikin wannan abu.
Saboda haka duk technicality ne aiki na duk wannan abubuwa, they are so special, they are so important, they are so great that in baka san yadda za ka yi amfani da su ba, you will be able to have problem. So wannan abun ya zo da ƙalubalen irin wannan high definition equipment da ake amfani da shi a Bollywood, Indian ko kuma a Hollywood. And thank God, mun yi ƙoƙari mun iya sarrafa wannan abun kamar yadda za ku gani a fim ɗin in ya fito ko kuma trailer fim ɗin.
Eh, gaskiya a duka biyun na ga canji, saboda na ga abubuwan da yawanci a da baya ba ma amfani da su a duka ayyukan da aka yi. A wannan aikin kuwa mun same su. Ba wannan karan ba ne kawai na yi ma shi director ɗin wannan fim, assistant director, amma ko shi a aikin shi ɗin na ga canji, saboda na ga abubuwan da yake amfani da su bai taɓa amfani da su ba ma a can baya.
Wato abin da ke faruwa shine sophisticated equipment ake amfani da su a yi fim a ko'ina a duniya a zamanin yanzu, idan su muke amfani wajen yin aikin Ni da Ke Mun Dace. Ba don komai ba illa saboda team ɗin da nake da suna technical crew, musamman wajen kamar lights, camera da dai duk abin da shafi equipment. Mutane ne wanda yawancinsu sun yi aiki, sun gogayya da professionals daga wurare daban-daban, kuma har ta kai su ma sun zama professional a field ɗin nan, za su iya handling irin wannan equipment ɗin. Za ku ga muna da jib a location ɗinmu, muna da steadicam da makamantansu. Duk mun using wa'annan abubuwan saboda me? Pattern ɗin fim ɗin ya zama kamar yadda ake yin sauran duniya. Da na zauna ne conceiving idea fim ɗin nan, abin da na tunani shine ya kamata a ce akalla kashi 70 na cikin 100 na fim ɗin nan movement ake.
Baka ɓata min raina ba. Sai dai abin da nake gudu shi ya faru.
To wannan dalilin shi yasa na samu wannan team ɗin.
Ni da ke mun dace. Ni da ke mun dace. Ni da ke mun dace. Ni da ke mun dace.
Eh, hakikanin gaskiya scene ɗin da ya burge ni sosai sosai shine wani scene da shi Abbas suka yi shi da Raliya na studio ɗin nan. Gaskiya da na ga suna wannan scene ɗin, abin ya taɓa min zuciya, sai na ga inda ka san da gaske ne sun shiga wannan yanayi na soyayya. Wannan scene ɗin gaskiya ya.
To, yaushe kika shigo wurin haka?
Na hana ka aiki ko?
Ko kaɗan wallahi. Dama ni waƙar yau ba ta gaba na gaba.
Anya kuwa akwai ran da zaka zama cikin damuwa ko Abbas?
Me yasa kika ce haka?
Sabida daɗaɗɗen saututtukan da kunnuwa da zuciya ke samu a koda yaushe sun ishe su wadatuwa da samun gamsuwa da annashuwa.
Haka ne, amma kin san yau da gobe ta wuce wasa. Ko da a ce ke ce a matsayin da muke, sabo zai sa ki manta da wani annashuwa ko wani nishaɗi, har ki ɗauka cewa ta zama wani abu a rayuwarki.
Amma duk da haka nishaɗin zai ci gaba da zuwa wani lokacin ko?
Ƙwarai kuwa, musamman idan tauraruwa irin ki ta kawo ziyara ba.
Ka fara ko?
A gaskiya dai scene ɗin da ya fi ba mu wahala wajen lighting shine wani scene da muka yi cikin dare ana kuma ruwa.
Scene ɗin da ya fi burge ni a wannan fim ɗin shi ne scene ɗin da Na fito cikin ruwa ina kuka saboda wannan fim ɗin.
Ina da damuwa, amma na bar wa zuciya. Ina da damuwa, amma na bar wa zuciya. Ruwan idanuwana, waye zai sa su kwanciya? Hey, hey, hey. Ha, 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 ha. Guguwar soyayya, guguwar soyayya, guguwar soyayya.
Alhamdulillah, ka san komai ba a cewa an same shi 100%. Idan ka ga wani guri an samu 100%, wani guri za ka samu an samu 80, 90. Amma gaskiya gwargwadon iko, we are satisfied. Komai abin da muke needing since from day one har zuwa yanzu, kusan concluding da muke na wannan aiki, komai muna samun shi a yanda aka tsara shi. Daga abin da ya kama daga accommodation ɗinmu, feeding ɗinmu, everything dai, zuwa transportation ɗinmu zuwa location da dawowa, duka dai alhamdulillah.
Eh to, ka san wannan wata masana'anta ce wadda ya kamata a ce kowa kana ba shi dama. Saboda abin da ke faruwa shine yau idan na aiki da wannan, gobe zan aiki da wannan. Because kowane role ka ɗauko, in ka auna shi ga cewa mutum biyu uku za su iya hawa wannan role. So a cikin ukun sai ka duba gari, a na yi aiki da wani lokaci kaza, ake bari canja yi aiki da wani. Ga fim ɗina kaza da wani da wani da wani ne. Misali wannan kan ne conceiving idea fim ɗin nan. A Adamu ni, abin nan Fati Ladan, wannan Zahraddeen Sani, kusan mu ne dai shi mu muka ja. So in ka duba ga ya sabunta tun da love story ya sabunta da wannan fim sai wata rana, wanda ni da Lawan ne da Adamu, sannan kuma da Nafisa. Sannan kuma idan ka ɗauko Fati Ladan da Adamu, nan kuma ba Sadiq Sani Sadiq, an bambanta dai akan Adams. So abin da nake ƙoƙari ne shi ne sai in ɗan canja ko da fuskar wani ko da fuskar wata, sai a ga bambanci.
Wato muna yin aiki, kuma duk costume ɗin da ake yi a fina-finan Hausa, wasu ana kiransu ne mutum ɗaya zai yi gabaki ɗaya. To amma wannan aikin da yake babban kamfani ne, kuma akwai artist jarumai manya-manya a ciki, sai aka raba mana aikin. Kai za ka ɗauki part ɗin Dini da Abbas Sadiq, ni kenan, sai kuma abokan aiki na za su yi wa sauran.
Soyayya dace ne, cika buri jin daɗi ne, sanin sirri dan yarda ne, in kin furta min daidai ne. Ki sa a ranki za a baki wanda kike so, biya sadaki a kai ki ɗaki na da kike so, za na baki dukkan haƙƙi auren mu na so, kowa na faɗin da ni da ke mun dace. So, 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 ni da ke mun dace. Ke ce kika ja, wayo yau ya zane. Soyayya ashe tana da zafi, zafinta ya zarce garwashi dafi, tamkar rijiya take a cikinta akwai zurfi, ciki na fada ina buƙatar tallafi.
To, gaskiya abin da ya fi burge ni a cikin wannan scene na Ni da Ke Mun Dace suna da yawa, amma bari in ɗauka kamar guda biyu ko uku. First, abin da ya fi burge ni wato irin wato shots, wato latest da aka riƙa yi a gurin ɗaukar waƙa da kuma wasu sceneries.
Sannan abu na biyu, setting design da aka samu a cikin fim ɗin nan ya burge ni, tun daga costume, location da kuma ainihin motoci da dukkan wani design abu wanda ake buƙata. In aka ce ɗaki ne, zaka ga hoton characters ɗin cewa yes, nan ɗakin su ne, studio zaka ga yes, an ƙawata shi kuma ya nuna wannan studio ɗin kamar nasu ne. Wannan gaskiya sun burge ni, daga pros manager, set designer da kuma ainihin entirely ragowar crews ɗin da suka yi aiki a ƙarƙashin wannan department ɗin.
Yawanci gaskiya na ɗau sinasinai da dama waɗanda suka burge ni, wanda saboda daɗin aikin da kuma yadda aikin yake tafiya ba zan iya specifying ba na ce ga scene ɗin da ya burge ni ba gaskiya.
Da light ɗin da gaskiya ya fi bani wahala shine light ɗin waƙar da Adam A. Zango ya yi na wannan waƙar da yake yana kuka da jita. Eh, akwai. Gaskiya na sha wahala ranar da ake wannan waƙar ta Ali Nuhu da Fati Ladan wacce suke yi suna kuka na wadda aka yi a wannan part ɗin. Saboda kaga ba light aka saba, amma yanayin wahalar da muka sha, muka ɗauko ƙaton janareto, muka jawo extension, muka yi mai a matso da wannan abinci na fi shan wahala.
Eh to, gaskiya tun daga labari da na karanta komai na fim ɗin ya burge ni. Tun daga scene na 1 har zuwa scene na 121, wato na ƙarshe na fim ɗin, babu abin da bai burge ni ba. Amma a wurin ɗauka gaskiya jaruman gaba ɗayansu babu wanda bai burge ni ba, saboda sun yi min abin da ya dace. Da zo na karanta labarin, da na zo suna ana ɗaukan shi, da muka zo ana ɗaukan shirin, na ga sun yi abin da duk yake cikin labarin, sun haushi yadda ya dace, sun hau characters ɗinsu da kyau.
Eh to, gaskiya babu wata matsala da na samu ɓangaren costume ɗina, saboda duk abin da ake nema ya zama ready. Saboda haka gaskiya ban samu wani matsala ba ni a cikin harkar costume ɗina gaskiya.
Well, kusan gaskiya duk abubuwan da muka ɗauka sun burge. Most especially a ce ta wajen varieties na locations da muka samu, mun samu wurare masu kyau wanda we are comfortable wajen samun kamar abin da ya shafi garden, abin da ya shafi gidaje, komai mun same shi. Kamar yanzu ka duba, in ka duba wannan scenarios ɗin, ka duba yanda yanayin gurin yake, gashi is greenish ko ina, kai kanka da ka zo ma sai ka ji daga zuciyarka, fuskarka, ko me kana jin daɗin yadda kake kallon gurin da sauransu. Kaga ka samu abin da kake so. Idan ka zo za ka yi mounting ɗin camera ɗinka, kawai sai dai ka dinga neman inda za ka samu wani abu mai kyau saboda gurin yana da kyau.
Ka daina tunani in ma ka yi lokaci kake batawa, domin kwa idan ban furta ba lallai ba ka yin ganewa. Kar ka damu, kai ne kai kaɗai zuciya ta zan buɗawa. Na yarda da kai, ka cancanta, komai nake biɗa kai ka kai.
Na ji daɗin zancen da kika yi, kin saka ni na bar shakka. Komai in yayi zafi da maganin sa, zan so ki bar yin kuka. Allah magani ne.
Eh to, gaskiya ina ganin ni kaina na yi iya yi domin in tantance wata waƙa ce ta fi burge ni, na kasa saboda yanayin irin ƙwarewa da na gani aka nuna kan aikin. Gaskiya na ma kasa zaɓen wacce zan iya fitarwa in ce ita ce zakara a cikin wannan aiki gaskiya.
Abin da ke faruwa shine yawancin ka duba filafilan da ake yi a ƙasashen waje, idan mutum yana so ya yi wato schedule daga farko har zuwa ƙarshe ba tare da tangarɗa ba, abin da ke ƙoƙari ya ga yayi shine ya tattara crew ɗinsa da cast ɗinsa ya tafi wani guri daban. In ka je baƙon guri kafin aiki a natse because kowa hankalinsa yana kan aikin. Amma kana gida akan samu matsala, sai ga wani bai fito da wuri ba, wani abun ana son shi ba a samu ba saboda ba a tanade shi akan lokaci ba sauransu. Amma in ka san wani wuri zaka tafi daban, zaka tanadi wa'annan abubuwan.
Wannan shine sirrin, wato dalilin da yasa muke fitowa wani gari na shooting.
Wannan fim na mana addu'a baki ɗaya. Na farko tukunna shi daraktan wannan fim ɗin, wato Ali Nuhu, da shi da waɗanda suke mataimakansa Alfazazi, Mansur Sadiq, Bono. Dukansu ba abin da za mu ce alhamdulillah 100%. Idan muka zo kamar ta gefen technical work ɗinmu, department ɗinmu, muka ce musu ga ɗan wani abu da muka gani, kai muna ga director don haka haka zai kyau, shi ma ya duba da nashi idea din, idan aka haɗa sai ka ga an tafi an yi teamwork. Dukansu alhamdulillah mun sami haɗin kai ta wurin su. Kuma haka mu ma idan suka ce mana ga yanda za a yi, muka gani mu ce ga yanda za a yi, alhamdulillah dukanmu kowa ya sami wannan abin da ya yi. Kuma ina yi wa wannan fim ɗin addu'a, Allah ya sa a ci gaba, a ƙara, a ƙara, a ƙara.
Addu'ar da zan yi, kamar yadda Allah ya sa muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Yadda muka baro gidanmu da iyayenmu da ƙannenmu da kowa lafiya muka zo nan, Allah ya mayar da mu gida lafiya. Shi kuma wannan fim ɗin, Allah ya sa success ɗin da aka yi na aikin, success ɗin ya ta bin shi. Daraktan kuma Allah ya taimake shi, ya ƙara buɗe mishi ƙwaƙwalwa, ya yi abin da ya fi wannan nan gaba.
Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara basira. Daga kan daraktan da mai fim ɗin da duk wanda ya wani motsi a cikin fim ɗin, duk Allah ya mana jagora, ƙara mana basira a kai.
Mun gode, Hajiya.
Eh to, gaskiya addu'ar da zan yi shine Ubangiji Allah ya kai da duk wani sharri da yake cikin fim ɗin. Ubangiji Allah ya saka alkhairi ya kuma albarkaci fim ɗin. Kuma duk wanda kuma zai marketing ɗin fim ɗin, Ubangiji Allah ya bashi sa'a, Allah kuma ya ɗaukaki fim ɗin, duniya ta gani, kuma mutane su yi amfani da abin da suka ji suka gani a cikin fim ɗin.
Ni da ke, ni da ke,
Mun dace.
Ni da ke, ni da ke,
Mun dace.
Ta makantar da idanuna soyayya ta saba na ji kuma ba na ganin hanya. Yau na tabbata ni da ke mun dace.
Ta makantar da idanuna soyayya ta saba na ji kuma ba da ganin hanya. Yau na tabbata ni da kai mun dace.
Kana na gani shi kuma Allah na nashi. Matar mutum haƙun ita ce kabari shi. Ilimi na gaiba ba daidai ba rabi ya san shi. Na cire ran zaman ma'arai ban kawo shi. Gashi yayi ikon shi akan mu sai mu gode mashi. Rabi komai yayi daidai ne ba a tuhumar shi.
Soyayya, soyayya. Zuwan wannan ranar da daɗe ina zamaye, na daɗe ina barci, yau gari ya waye. Idan na ganka da kan kunci na